Fatan alkhairi, kuma Allah ya riko da hannun shi.
Mutum ne wanda yake da kishi.
A insha Allahu mu dama a fatan
Masu kallonmu, Assalamu alaikum, barkanku da sake kasancewa tare da mu a cikin sabon shirin Himma Ba Ta Garago. Shirin Himma Ba Ta Garago shiri ne da ke kawo muku abubuwa na sun barka da wasu jajirtattun mutane suke yi. A wannan makon dai za mu kawo muku yadda aka gudanar da zaɓen shugabannin ƙungiyar malaman jami'ar jihar Kaduna, wato KASU, inda aka gudanar da zaɓen cikin kwanciyar hankali da tsanaki ba tare da samun wata shaƙaƙi ba. Bayan gudanar da takarkaru iri-iri, kama daga shugaban ƙungiyar malaman da kuma wasu sakatarori na gudanarwa a cikin wannan ƙungiya, an yi shi cikin kwanciyar hankali da tsanaki. A ƙarshen ƙarshe dai an bayyana Dr. Abubakar Abdullahi, wanda aka fi saninsa da Abu Skifo, a matsayin wanda ya lashe zaɓen da gagarumin ƙuri'u, inda ya samu ƙuri'u 300, yayin da abokin hamayyarsa ya samu ƙuri'u 160. Sai dai bayan sanar da wannan sakamakon zaɓe, al'umma da dama, abokan aiki da kuma 'yan uwa da abokan arziki suka bula domin taya Dr. Abubakar Abdullahi murna na samun wannan nasara, tare da yi masa addu'o'i Allah Maɗaukakin Sarki ya shiga cikin lamarinsa da kuma ba shi ikon yin adalci ga kowa da kowa. To bari mu fara ji ta bakin Dr. Abubakar Abdullahi kan ya ji da wannan nasara.
Na ɗaya dai muna wa Allah godiya da wannan nasara da aka samu wurin zaɓen nan, kuma muna mutane godiya wanda suka nuna amincewarsu da mu har suka yadda cewa mu jagorance su don mu tabbatar haƙoƙinsu da kuma welfare nasu an yi improving abubuwan haka. Saboda haka muna Allah godiya, kuma muna godiya ga mutane wanda suka yi fito suka yi zaɓe, kuma muna musu fatan kowa Allah ya sa kowa ya koma gidansa lafiya.
Kasalika ya ce zai yi aiki tukuru don ganin cewa ya matsar da wannan ƙungiya gaba ta yadda za ta yi gogaya da sauran takwarorinta na sauran jihohin Najeriya.
A insha Allahu mu dama a fatanmu shine duk abin da muka sa hannu a kai muna nema mu ɗaga shi ne gaba. Yana 1 ne mu mai da shi 2 ko 3. Akwai abubuwa da yawa da muke da shi, tsari tsare-tsare wanda muke so insha Allahu kafin shekara 2 da zamu yi na farko za mu ɗaga ƙungiyar nan daga inda take zuwa wani matsayi wanda reshina da yawa a Najeriya za su zo su dinga kwafan abubuwan da muke yi. Insha Allahu akwai abubuwa da suke ƙasa wanda muna fatan insha Allahu da nan ba da daɗewa ba za mu yi ƙoƙari a samu maslaha tsakanin mu ƙungiyar malaman da gwamnatin jihar Kaduna da kuma jami'ar jihar Kaduna.
To kammala bayanin Dr. Abubakar Abdullahi ke da wuya na godiya ga Allah da kuma fatan yin aiki kan jike kan ƙarfi don ganin cewa ya kai wannan ƙungiya gaba. Al'umman Badiko da dama, matasa da mata ne suka yi wa Allah godiya na kasancewa samun nasarar Dr. Abubakar Abdullahi, wanda aka fi sa da Abu Skifo, inda suka ce an ajiye ƙwarya ce a birminta. Kazalika sun ƙara da cewa Dr. Abubakar Abdullahi mutum ne jajirtacce mai kishin al'umma a kodayaushe, wanda kullum ba shi da wani buri face ya ga ya hidimta wa al'umma ta kowace fuska. Kamar yadda wasunsu suke cewa.
A sunana AM Umar Dan Badiko, ni ne chairman na Charity Badiko Charity and Advancement Association. Ai ba abin da za mu ce farin ciki, kamar yadda ka zo nan kaga farin ciki a fuska kowa, Malam Aliyu, kuma ba abin da za mu ce sai dai fatan alkhairi, kuma Allah ya riko da hannun shi, Allah ya mai jagora a wannan appointment da ya samu.
Sunana Bala Ilyasu daga Badiko. To alhamdulillah rabbil alamin, nami ya samu gaskiya ne ma Abubakar Abdullahi, Dr. Abubakar Abdullahi fatan alkhairi na wannan matsayi da ya samu na shugaban ASUU State University. Ina mai fatan alkhairi ƙwarai da gaske, kuma Habu gaskiya mutum ne na kirki na gari wanda yake irin waɗannan mutanen ma duk inda suke za ga nasarori na bibiyan su a rayuwa.
Sunana Aminu Bello Amsi, ni mazaunin Badiko ne. Ai alhamdulillah, muna cike da farin ciki sosai. Ba abu mai daɗi a ce kun taso da mutum abokinka tun daga ƙuruciya har zuwa wani lokaci, ka ji an ce ya samu babban abu. Na mu kullum muna addu'a duk abin da zai fi zama alkhairi a gare mu gaba ɗaya, Allah ya dinga tabbatar mana da shi na rayuwa, saboda Habu ɗan gwagwarmaya ne sosai fiye da yadda ba a tunani. Muna cike da farin ciki sosai saboda dalilin farin cikin da muke cike da shi, mutum ne wanda yake da kishin al'umma da matasa, kuma ina mai tabbatar cewa su kansu malamai yanzu za san cewa sun yi zaɓen shugaba na gari, dan Habu Abubakar Abdullahi Shu'aibu mutumin kirki ne kuma dan gwagwarmaya ne, yana ba da gudunmawa akan kowane abu da ka ɗora shi.
Sunana Adamu Muhammad Tofa nan Badiko Bos. Gaskiya mun ji daɗi da samun labarin yadda Dr. Abubakar ya zama shugaba, kuma muna yi wa su waɗannan malamai albishir cewa gaskiya ne, a da in sun yi wasu shugabanni, to yanzu za su tabbatar da cewa sun samu jajirtaccen shugaba wanda ya cancanta, wanda ya kamata, kuma insha Allah za a ga canji a tsarin shugabanci na wannan dakta.
Sunana Isa Bala, mazaunin Badiko Magaji Road. To gaskiya wannan ba abin da za mu ce dai mu ce mun gode ma Allah. Abubakar, Dr. Abubakar, ba abin da za mu ce mai sai dai mai muna, don wannan abin da ya samu ba wai shi kaɗai ya samu ba, gaba ɗaya society ɗin da muke community ƙaro mu ci.
Sunana IBB Keti, shugaban Katsina da Daura, mazauna Badiko, sarkin yaƙin Janar Muhammadu Buhari. So kamar wannan bawan Allah da Allah ya bashi wannan mukami, tsakani ga Allah mun yi murna, amma dama muna sa rai kuma mun tabbatar da cewa insha Allahu a madadin T wanda mun zanna da shi Badiko, shi mahaifinsa kenan, tsakani ga Allah irin abubuwan da ya mun tabbatar cewa dama gidan shi ba za su tozarta ba, kuma wannan abu da aka yi ya cancanta ne aka bashi wannan mukami.
Hajiya Usaina.
To wani fata alkhairi?
Fatan alkhairi, Abubakar, wannan abu da ya same ka, Ubangiji ya kare mu da lafiya. Allah ya sanya alheri, Allah ya sa mu buɗin ka ne. Ubangiji ya kare mu da lafiya, Allah ya ji kan tsoho.
Kazalika sun bayyana fatan alkhairi da yan addu'a ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya kawo babban rabo.
Ha, Malam Abubakar ai dakta mutum ne dan gwagwarmaya wanda ya riga ya saba, wanda yaushe ina ka yi aikin jama'a, ina ka fito aikin jama'a. So a yaushe shi dama field ɗin shi ne, kuma Allah ya kai shi ga wannan matsayi. To ba abin da za mu ce mai sai dai Allah ya mai jagora.
To da haka wannan zan ce an aje ƙwarya ne a matsayin gurbinta gaskiya. In Allah su yarda, malaman jihar Kaduna, university na jihar Kaduna su sha kuruminsu, sun samu shugaba.
Addu'a ga iyaye da kuma 'yan uwa da abokan arziki da kowa, a taya shi addu'a yanda Allah ya bashi wannan kujeran, Allah ya sa ya gama da ita lafiya, kuma Allah ya ƙara mai jagora, Allah ya ƙara sa shi ya ci gaba ma sosai ba.
Wallahi Abubakar, Allah ya riƙa mashi, Ubangiji Allah ka ɗaukaka mana shi, Allah ka tabbata mana da duk alherin da yake nema duniya da lahira. Fatar da muke, Ubangiji Allah ya sa zuwa wani lokaci kaɗan mu je Abuja rantsar da shi na ƙasa gaba ɗaya, albarka Annabi da Alƙur'ani.
Muna masa addu'a wannan matsayi da ya samu, Allah ya taya shi riko, kuma Allah ya bashi ikon sauke nauyin da ya rataya a wuyansa. Allah ya bashi ikon sauke nauyin da ya rataya a wuyansa. Allah ya bashi ikon yin adalci a wannan shugabanci. Allah kuma ya bashi ikon kawo ci gaba a wannan ƙungiya ta waɗannan malamai na jami'ar.
Muna fatan wannan matsayin da Allah bashi, Allah ya sa ya amfani mutane. Duk da dai kafin ma a bashi wannan matsayi, mutane da yawa suna san barka da matsayin shi. Saboda mun gode ma Allah, mun ji daɗi, mun ji daɗi, muna fata alkhairi, kuma Allah ya ƙara mai ɗaukaka a inda yake.
Wasu daga cikin al'umman Badiko kenan suke yi wa Allah godiya da samun wannan gagarumin matsayi da Dr. Abubakar Abdullahi ya samu na zama shugaba ƙungiyar malaman jami'ar jihar Kaduna, wato ASUU KASU. Masu kallon mu, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen shirin Himma Ba Ta Garago na wannan makon. A madadin abokan aiki na wanda suka tallafa shirin ya zo gare ku, ni Aliyu Saini Badiko da ya jagoranta wannan shirin nake cewa mu haɗu da ku a wani shiri na gaba.